Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. To ga wani platform sabo ne dai, dan ce sabon platform ne mai suna Amita. Wannan platform gaskiya legend platform ne, kuma yana da kyau sosai da sosai. Gaskiya wannan platform na sa ran za a samu alkhairi sosai dan zai daɗe sosai. Kun gani kamar yadda Arbet take, shi ma insha Allah zan yi muku showing ɗin shi. Kun ga yanzu nan akan account balance ɗina a nan yana da 42,800 da naira 72. Nan kun ga total income abinda na samu 6,400 da naira 34. Sannan akwai withdraw ɗin da ne dan sai na withdraw na tabbatar da saukarsa na 2,000 da naira 618. In kuka yi la'akari a nan za ku ga gashi nan ya yi Kuda Bank successful. A gaskiya wannan platform a legend platform ne, ba kamar ordinary platforms ba ne. Dan idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai platform ɗin da na kawo mai suna Arbet. Shi ma bara mu koma dan yi muku showing ɗin shi ku gan shi. Na san duk masu bibiyan mu sun riga sun san da wannan platform mai suna Arbet. A yanzu haka ga wannan platform mai suna Arbet, in kuka yi la'akari za ku ga a cikin Arbet a yanzu gaba ɗaya kuɗin da nake da shi a ciki naira 75,900 naira 88. Kuma insha Allah ina tabbaci nan da ranar Litinin idan sun damun da kuɗina, wannan kuɗin da kuke gani za su koma kusan naira 88,000 zuwa 89 idan ba a yi wasa ba. Sannan gaskiya wannan platforms gaba ɗayansu guda biyun nan, Arbet da Amita, legend platform ne gaskiya. Duk da dai na yi bidiyo akan Arbet, na yi bayani sosai a kansa sosai da sosai, amma wayansu daga cikin mutane yanzu suna ƙara tambaya na akan Arbet kaza da kaza. To amma kuma ga wani legend platform da shi ma sabon ne, Amita. Shi ma bara mu je zan nuna mana yadda za mu yi registration ɗin shi da duk wani bayanai da suka dangance shi. Zan koma cikin browser ne saboda na samu na ɗan nuna mana yadda tafiyar abin zai kasance wajen registration da duk wayansu bayanai da komai da komai da ya dangance shi. Zan ajiye muku wannan link a ƙasan description da kuma cikin Telegram group namu da WhatsApp group namu. To da zaran ka riga, alhamdulillah, to da zaran ka riga ka danna kan link, abinda zai kawo ka nan gurin. Nan kuka yi la'akari za ku ga gashi na ga "Please enter phone number", amma wajen sa phone number ba za ka sa zero din farko ba. Sannan nan bin aka ce "Please enter password", nan kuma za ka ƙara yin confirm password ɗinka. To nan gurin kuma wannan invitation code ne, mutum ba sai ya taba shi ba. Idan ka riga ka gama wannan register da komai da komai, sai ka nan gurin da aka sa "Click to register", sai ka danna kan register ɗinka. Bayan ka gama register, za ka zo ka ce misali kana so za ka zo ka saita abubuwan ka wanda suka abubuwan da ya kamata. Da ka gama register, ka riga zai baka dama ka yi login. Bayan ka yi login, abin da nan shafi nan fuskar zai fara nuna ma exactly komai da komai irin wannan. Bayan nuna ma wannan fuskan, sai ka zo nan gurin ka danna inda aka sa confirmation, sai ka click din confirmation, sai ka dawo nan kasan inda ga an sami, sai ka click din me. A nan gurin za ka ga balance ɗinka, za su baka na welcome bonus 200 naira za su baka. To a nan me ya kamata kuma abin da ya rage za ka yi, in kana so za ka yi recharging, sai ka zo nan gurin inda aka sa recharge, gashi nan naira Nigeria, ok, Nigeria naira, sai ka danna recharge. In ka danna recharge, za ka zo a nan gurin inda za ka sa amount ɗin da za ka sa. To minimum deposit ɗinsa gashi nan kun ga sun ce 5003 ne. To saboda akwai a charges da suke na deposit 3% suna, sorry, zan ce in za ka yi deposit na 5000 za su caje ka a 300, 10,000 600. Sannan kuma gaskiya baya ma kai irin wannan charges ɗin da suke na 300 wane, kawai wannan na faɗa ne saboda za ta iya kasancewa ya zama na hakan, za ta iya kasancewa ba zai kai hakan ba, ya danganta da abin da ka yi deposit a kai. Sannan gurin kuma za ka zo nan gurin da aka sa enter top up amount, za ka zo kai clicking, misali ka sa 5003, sai ka zo nan gurin inda aka sa save pay, sai ka danna nan gurin, sorry, sai ka zo ka danna nan. To sai ka zo bayan nan sai ka zo ka danna nan gurin inda aka sa wannan recharge din, sai ka danna recharge, sai ka je sai ka yi deposit ɗinka, sai ka zaɓi bank, pay to bank transfer. A nan gurin za su baka account number, sai ka je ka tura. Bayan ka tura, sai ka danna confirm wannan ɗin shi. Don ka duba history transaction, deposit history dina, a nan za ku ga wannan 5000 ɗin na danna wajen recharge ne, amma daga baya sai na canza shawara, na ce zan sa abin da ya fi 5000 ɗin, sai na share shi.
Nan gurin za ku ga ga 10,300 da ne deposit, nan kuma ga 30,600 da ne deposit. In kun haɗa za ku ga zai ba ku wajen almost 49,000, zai ba da 40,900 kenan. To wannan shine abin da na yi deposit a cikin wannan platform mai suna Amita. To bayan nan next abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin inda aka sa bind bank, inda za ka seta wajen bank wannan ɗinka, bank account ɗinka. Za ka zo ka yi clicking. Bayan ka yi clicking gurin, sai ka zo ka danna inda aka sa add bank, sai ka yi clicking ɗin add bank. Sai ka zo nan gurin za ka sa sunan account ɗinka kenan. A nan gurin za ka sa account number ɗinka. Sai kuma nan gurin da za ka zo ka danna "Please choose the bank", sai ka zo ka zaɓi bankin ka. Bayan ka zaɓa ka sa, sai ka zo ka danna nan gurin save. Bayan ka yi wannan kuma, sai next abu na gaba, sai kuma nan gurin inda, sorry, nan gurin inda aka sa address ɗin nan, za ka zo ka yi clicking ɗin gurin. Farko za ka sa sunanka, number wayanka, email address ɗinka da kuma afro, kawai ka sa address ɗinka a wajen. Bayan nan sai ka zo ka danna save ɗin nan. Bayan nan kuma sai idan kana so, nan akwai password da zaka saita na wajen withdrawal. Zaka zo ka danna nan gurin wajen inda aka sa withdraw, sai ka clicking ɗin wajen withdraw. A nan gurin kun ga ga balance ɗina. To ni ba so nake na withdraw ba gaskiya, ina so in tara abuna ya kai adadin da ya kamata a withdraw. To nan gurin zaka zo ka sa adadin amount ɗin da zaka yi withdraw. To duk withdraw za su caje ka 8% ne, 8% za su caje ka. Minimum withdraw kuma daga 1000 har zuwa sama. Sannan kuma ka tabbatar ka sa account number ɗinka daidai. Sannan in kai withdraw yana ɗaukan 48 hours kafin ya dropping zuwa account ɗinka, amma baya kai 48 hours. Withdraw ɗin nan wannan da kuka ga na yi, gashi nan 2618, wallahi bai kai 24 hours ba, bai fi mun a wajen ko 24 hours bai cika ba ya yi dropping zuwa account ɗina. A nan ka tashi zaka sa amount ɗin da zaka cire, sai ka zo ka danna nan gurin ka sa "Please select withdraw bank". Nan gurin kenan, ba ruwanka da wannan. Wannan na farkon zaka danna. Da ka danna shi zai nuna ma account number ɗinka, gashi nan. Sai ka danna, kun ga ta nan ta fito. Sai ka danna amount ɗin da kake so ka sa, sai ka danna withdrawal. Kana danna kan withdrawal, za su baka dama su ce ka sa password ɗinka. Misali, bara mu jarraba mana mu gani. Za a ce kun gan shi, za a ce ka sa password ɗinka. To idan baka saita ba a time ɗin, za su baka dama ka je ka saita. Da ka riga ka saita wannan a pin ɗin, zai riga zai yi wannan, zai riga zai tafi, zai nuna ma a alaman cewa a withdraw ɗinka ya riga ya yi, sai kuma ka jira zuwa ɗan wani ɗan lokaci. To bayan nan kuma in kana so, bayan ka yi deposit kana so, akwai task ɗin da ake yi, task guda 20, wanda za ka ji shine bayan ka gama task ɗin guda 20 complete, shine za su baka wannan 4% na abin da ka yi deposit. Za ka zo nan gurin inda aka sa work, sai ka clicking ɗin wajen work ɗin nan. Da ka yi clicking a nan gurin, za ka ga nan inda aka sa VIP 1 kuma buy inda aka sa. In ka duba gashi nan daily commission 4%, sai ka zo ka danna wannan buy ɗin. Da zaran ka riga ka danna buy ɗin nan, in yi zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, kawai nan wajen za ka danna buy. In kuka yi la'akari, ni gashi nan na riga na danna wannan a 20 order ɗin nan, gashi nan na yi order 20, ga commission ɗina 1,600 naira 45, abin da suka bani kenan a yau. Sannan a VIP 1 daga naira 50,000 ne zuwa abin da ya ƙasa. In ka tashi shiga VIP 2 kuma daga 51,000 zuwa abin da ya sama, duk za ka iya wannan. To a bayan nan next sai ka zo ka danna inda aka sa wannan buy ɗin. To ni saboda na riga na gama, da zaran ka danna inda aka sa buy ɗin nan, zai ɗauke ka, zai kai ka again, zai buɗe ma wani page, zai nuna ma inda again wani buy ɗin zaka ƙara gani, sai ka danna buy ɗin. Bayan ka danna buy ɗin nan, zai ƙara ɗaukan kai ka wani wajen daban. Shi kuma a wannan shafin abin da zaka danna OK kawai zaka danna. Bayan ka danna OK, zai ƙara maido da kai baya wajen buy ɗin, sai ya ƙara danna, sai kai haka so 20. Bayan ka kammala wannan so 20 ɗin, shine za su baka commission ɗin da za su baka na 4, na sorry, na 4% ɗinka. Za ka ga ga total income ɗinka abin da kai a nan gurin, kuma za ka ga a nan shine adadin balance ɗinka da ke account ɗinka. Sannan sai kuma abu na gaba, in kana so ka ɗauki invitation link ɗinka, sai ka zo ka danna nan gurin wajen inda aka sa invite, sai kuma nan gurin sai ka danna invite friend, sai ka danna shi. Bayan ka danna, ga link ɗinka inda za su ɗauka, za su baka link ɗinka, sai ka danna gurin kai copy ɗin shi. To a wannan platform gaskiya ba irin platforms ɗin wasa ba ne ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, za a samu alkhairi daga a wannan platforms gaskiya. Dan wannan platforms gaskiya Muna da yaƙini a kansa insha Allahu a wannan platform za a samu alkhairi sosai da sosai, kuma ba irin wai a ordinary platforms ba ne wanda muka saba shiga yau da gobe, sai mu shiga yau da gobe an gudan mana da kuɗi ko an tafi mana da wayansu yan canjin mu da muke samu muke dan juyawa. Wannan platform insha Allah za a samu alkhairi da shi sosai da sosai a kan wannan platforms. Mun ka duba wannan duk bayanai ne na wayannan wannan a platform. Sannan kuma akwai wani link ɗinsu na akwai group ɗinsu na WhatsApp. Nan gurin in ka tashi zaka danna inda ka sa chat on WhatsApp, zaka je in kana da wata tambaya sai ka je kai akai insha Allah. To da wannan nake cewa nake kawo ƙarshen wannan bidiyo. Nake cewa mutane idan kana da hali ka yi ƙoƙari ka yi wannan. Ba irin scammers platform ba ne ba, ba irin scammers platform ba ne, ba irin scammers platform ba ne. Wannan gaskiya platforms ne na gari, Arbet tare da Amita platform. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shige mana gaba, Allah ya dafa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naku Umar Faruk. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. Na gode.